Kotu ne ta ba da umarnin cewa a cire wannan ɓangare na David Mark ɗin a cikin duk wani ayyukan hukumar zaɓe da muke gudanarwa, a kuma saurari a gama shari'a, tunda yanzu haka ana kotu ana shari'a, suna Supreme Court, so a jira hukuncin kotu.
Ita kotun ɗaukaka ƙara ta yi umarni cewa kowa ya tsaya a matsayarsa, amma kuma INEC ta ce yanzu misali gaba ɗaya ma wato ɓangaren David Mark ɗin da ɗaya ɓangaren ma gaba ɗaya ma ba za ta yi mu'amala da su ba. Wasu za su tambaya kamar me kuka dogara a doka har kuka yi ma wannan umarni fassara haka misali, da wasu za su iya zargin ku da wuce makaɗi da rawa.
Hukunci ne ko kuma umarni ne na kotu. Hukumar zaɓe kuma har kullum tana biyayya ga umarnin kotu.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Zainab Aminu, jami'a a hukumar zaɓen Najeriya. Malama Zainab, barka da wannan lokaci.
Barkanmu da warhaka.
Hukumar zaɓe ta Najeriya ta fitar da sanarwa take cewa ta yi biyayya ga kotu, za ta daina wato ɗaukar wato za ma ta cire ma dai sunan Sanata David Mark da shugabancinsa na ADC a cikin ayyukanta. Kamar me za ku ce ne idan har aka zarge ku cewa kuna nema ku haɗa baki da gwamnati ku karya 'yan adawa?
Eh, babu maganan muna amfani da gwamnati don mu karya 'yan adawa, domin ko wannan jam'iyya na ADC sun daɗe suna ta rikici a kotu. Shi yasa kullum hukumar zaɓe take jan hankalin 'yan jam'iyyun siyasa na su yi ƙoƙari su haɗa cikin gidansu. To kuma a koda yaushe hukumar zaɓe idan ta samu hukunci na kotu, hukuma ne mai biyayya da umarnin kotu. Saboda haka kotu ne ta ba da umarnin cewa a cire wannan ɓangare na David Mark ɗin a cikin duk wani ayyukan hukumar zaɓe da muke gudanarwa, a kuma saurari a gama shari'a, tunda yanzu haka ana kotu ana shari'a, suna Supreme Court, so a jira hukuncin kotu.
Wannan mataki da hukumar zaɓe ta ɗauka na zuwa ne a mako guda da ita wannan jam'iyya ta ADC jigajigan adawa suke ƙara dawowa kamar Rabi'u Kwankwaso da sauran jigajigai. Me yasa sai a daidai wannan mako ne yayin da ADC take nasara ku kuma kuke cewa ba ku amince da ita ba?
Eh, kamar yadda na yi bayani a baya, hukumar zaɓe hukuma ce mai yi wa kotu biyayya. A duk lokacin da kotu ta kawo umarni, to ya zama mata kuma wajibi ita ma ta yi biyayya ga wannan umarnin na kotu.
To ita kotun ɗaukaka ƙara ta yi umarni cewa kowa ya tsaya a matsayarsa, amma kuma INEC ta ce yanzu misali gaba ɗaya ma wato ɓangaren David Mark ɗin da ɗaya ɓangaren ma gaba ɗaya ma ba za ta yi mu'amala da su ba. Wasu za su tambaya kamar me kuka dogara a doka har kuka yi ma wannan umarni fassara haka misali, da wasu za su iya zargin ku da wuce makaɗi da rawa.
Hukunci ne ko kuma umarni ne na kotu. Hukumar zaɓe kuma har kullum tana biyayya ga umarnin kotu. Abin da yake ɗauke a cikin wannan umarnin shine a yi kaman tun da shari'ar yana babban kotu yanzu, so a jira sai an samu hukuncinsa. Kowane ɓangare su tsaya a matsayinsu na kamar mu ce su tsaya dai a matsayinsu, ba wai su ke da ragaman jagorantan mulkin wannan jam'iyyar ba.
Ganin cewa a Najeriya hukumar zaɓe ta jima tana fuskantar ƙalubale daga 'yan ƙasa, wasu suna ganin kamar wannan hukuma ba ta yin zaɓe na adalci haka, kamar wani tabbaci zaki ba su don su daina zargi cewa kun haɗa kai da gwamnatin Tinubu ne domin karya su 'yan adawa ɗin nan da suke son kawar da ita Tinubu ɗin misali a siyasance?
Eh, tabbaci da zan bayar shine idan muka duba tun daga lokacin da aka ƙirƙiri fasahar zamani gurin harkan gudanar da zaɓen, musamman hukumar zaɓe ta fara ɗaukan hoton sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe tana sawa a yanar gizo, kaman ta daɗa tabbatar mutane ne ayyukanta a bayyane, domin duk inda mutum yake idan ya shiga wannan shafin zai duba ya ga sakamakon zaɓen wannan rumfar zaɓe ɗin. Saboda haka muna kira ga al'umma na su canja wannan ra'ayi da suka ɗauka cewa hukumar zaɓe ba za ta yi adalci ba ko ba ta adalci. A kyautata zato idan lokacin zaɓe ya a fita a kaɗa ƙuri'a, a tsaya a rumfar zaɓe kamar yadda hukumar zaɓe ta ba da dama. Mutum yana so ya tsaya zai tsaya ya ba da tazaran 'yan mitoci, a kalli abin da yake faruwa, a gama tattara sakamako, a ɗau hoton shi a sa a yanar gizo, sai ko a raka shi.
Zuwa mataki na gaba na tattara sakamakon zaɓe. Ina ga idan duk muka haɗu haka da 'yan ƙasa da jami'an tsaro da masu sa ido kan harka na zaɓe da 'yan jaridu, aka bi yadda ake gudanar da zaɓen a dukkan mataki, sai in ga kamar za a samu nasarar abin da ake buƙata.
Hajiya Zainab Aminu a jami'a hukumar zaɓen Najeriya, muna godiya sosai.
To, ni ma na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.